من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Rajab 1435, wace ta daidai da 23 ga watan Mayu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a Qa'id ash-Shi'a. Satin da ya wuce mun kwana a sahifa falle na 59, inda muka tsaya kan bayanin cewa malaman Shi'a sun kasu gida guda uku ko kuma huɗu, domin ga nassi ya tabbata sun yi ikirari an samo daga limamai cewa Alƙur'ani bai cika ba. To sai suka rabu gida uku. Yanki na farko suka ce wannan ba aqidarsu bace aslan. To yaya za ku yi da riwayoyin da kuka ce sun zo daga littattafan Shi'a suka ce ba su inganta ba? Ɓari na biyu muka ce sun yadda da cewa ƙur'ani an jirkita shi, an sauya shi, kuma an sanya abin da ba cikinsa yake ba. Sannan sai muka fara karatun ɓangare na uku daga cikin malaman Shi'a, su ne waɗanda ya tazaharuna bi inkari naqsil Qur'ani wa tahrif, suna bayyanar da alƙur'anin akwai tawaya a cikinsa, sannan akwai jirkita wasu hurufai a cikinsa, amma kuma suna ƙoƙarin tabbatar da wannan ne ta hanya cikin dabarbaru. Daga cikinsu muka ce akwai Alkhu'i, ɗaya daga cikin malamansu wanda yake yana ɗaya daga cikin malaman hauza ko kuma babba, wanda duk abin da ya ba da fatawa a lokacin nan ya tabbata. To sai muka ce Khu'i ya fito ya ce waɗannan riwayoyi ba su inganta ba, ba su da asali. Amma sai muka ce a cikin littafinsa kuma sai ya yi tufka da warwara ta inda yake cewa lallai yawan riwayoyi da suka zo a cikin littafan Shi'a za su kore shakkun mai shakka akan cewa lallai ƙur'anin nan akwai tawaya a cikinsa. Har sai muka ce kaga wanda ya nuna akwai tufka da warwara, tun da kaci lallai wannan al'amari ba haka yake ba, amma kuma a cikin maganganun da kai a littafin da ka rubuta sai ka ce lallai yawan riwayoyi ba za su bar wa mai shakku shakkunsa ba akan cewa lallai alƙur'anin nan akwai sauyi a cikinsa. Sai muka ce kaga ya ɓata kiɗarsa ba ma da tsalle ba da tsalle-tsalle. To ga ci gaba nan insha Allah daga inda muka kwana. Malai ce wal Khu'i alladhi yanfi aqidata ulama'i, shi Khu'i da yake kore aqidar malamansa bi naqsil Qur'an, na cewa alqur'ani a daina cewa akwai tawaya a cikinsa. Yusbitu aqidata, sai ya zo yana tabbatar da aqidarsa bi wujudi mushafin li Ali radiyallahu anhu, sai ce lallai Aliyu yana da wani ƙur'ani banda wannan ƙur'ani. Har shi ne a wancan rana muka yi tambaya in ba ku manta ba, Muka ce to yanzu idan har ya yadda da wancan alkur'ani namu ɗin nan kenan da ya sauka, to maganan Aliyu na da wani ƙur'ani ma bata taso ba. Idan ko ya yadda ya tabbatar ya sakankance da cewa Aliyu na da ƙur'ani radiyallahu an, to wannan magana ita ke tabbatar mana da cewa bai yadda da ƙur'anin musulmai ba. Domin babu fa'ida, babu hikma a ce an samu ƙur'anai daban-daban mabambanta. Ana fahimta? Fihi ziyadat laysat fi kitabillahi ta'ala. Sai yake cewa akwai ƙare-ƙare waɗanda suna cikin ƙur'anin Aliyu radiyallahu an, ba su ainihin cikin alƙur'anin musulmai. Fayaqul, sai yana cewa inna wujuda mushafin li amiril mu'minin alaihi salam, lallai samun alƙur'ani na Aliyu radiyallahu an yughayiru alqur'an al-mawjud, shi alƙur'anin Ali ya saba ma alƙur'anin da yake same a yanzu fi tartibi suwar, a cikin tsarin surori, mimma la yanbaghi shakku fi, wannan wani abu ne wanda bai kyautu ma a yi shakku a cikinsa ba. Lallai in ji Khu'i ya ce Aliyu radiyallahu an yana da Qur'ani, Qur'aninsa ya saba ma Qur'anin da ke gaban mutane a yanzu ta ɓangaren abin da ya shafi tsarin surori. Sai ya ci gaba da cewa wa tasalumul ulama'il a'lam, yaddan manyan malamai daga cikin malamai 'yan shi'a ala wujudi, akan cewa lallai Aliyu na da wani ƙur'ani nasa radiyallahu an, aghnana an takallufi li isbati, wannan ya wadatar da mu nauyin tabbatar da haka. Ma'ana tun da malaman shi'a manya sun yarda da cewa Aliyu radiyallahu an yana da wani ƙur'ani nasa daban, to mu ba mu da buƙatar mu nemo dalili wurin tabbatar da cewa Aliyu yana da wannan ƙur'ani. Mu ma mun yarda tunda malamanmu suka yarda. An fahimta? Kama anna ihtimal qur'anihi alayhi salam ala ziyadat, kamar yadda qur'anin Aliyu radiyallahu an ya ƙunshi wasu ƙare-ƙare laysat fil qur'anil mawjud, ba su cikin alqur'anin nan wanda yake same. Nashi Aliyu radiyallahu an akwai ƙare-ƙaren da ba su cikin wannan alƙur'ani. Wa in kana sahiha, in ma haka ɗin kuma ya zama da gaske ne ya inganta, kaga yana tufka da warwara. Illa annahu la dilalata fi dhalik ala anna hadhihi ziyadat kanat min alquran, sai dai babu dalilin akan waɗannan ƙare-ƙare suna cikin alƙur'ani. A fahimci maganganu ne kusan guda uku. Na farko dai ya ce alƙur'ani ya cika. Ana fahimta wannan magana? Sai ya sake zuwa ya ce amma kuma hadisan da suka zo akan alƙur'ani bai cika ba, ba zai yiwu mu yi watsi da su ba. An samu tufka da mai kenan? Ka ce ka yarda da alƙur'ani, sai kuma ka ce eh, amma yawan hadisan da suka zo suka yi magana akan ƙur'anin bai cika ba, ba kuma za mu iya fawatsi da su ba. To in ko ka yarda da su kenan ƙur'ani ya cika ko bai cika ba? Bai cika ba. Magana ta uku, sai ya sake zuwa ya ce to kai mu mun yarda da cewa Aliyu na da alƙur'aninsa daban, sannan ba mu buƙatar mu tabbatar da hujja saboda malaman mu fitattu sun yarda da cewa ƙur'ani Aliyu yana da nasa. To sai ka tambayi Khu'i yanzu, idan har ya yarda da wannan ƙur'anin ya cika, me ke hikima wurin ware ƙur'ani ga Aliyu shi kadai? Shin a cikin sahabbai radiyallahu anhu babu waɗanda suka fi Aliyu radiyallahu anhu? To in ku akwai waɗanda suka fi sa, su suka fi cancanta da a ce in ma ƙur'anin ne suna da nasu. Sannan ko su ko Aliyun radiyallahu an yadda da cewa akwai wani alƙur'ani saɓanin na musulmai, wannan birbishin aƙida ce ta rashin yadda da wannan alƙur'ani.
Saboda ina son tambaye ku, mecece hikima a samu Qur'ani mabambanta guda biyu? Ina hikima? To in ku alqur'anan ɗaya ne duka, babu dalilin da za a ce wani yana da wani Qur'ani nasa daban. Malamai, kuna fahimta? Sai ci gaba da cewa wa qad usqitat minhu bit-tahrif. Sai dai waɗannan ƙare-ƙare waɗanda suke cikin alƙur'anin Aliyu radiyallahu an, an riga an katsar da su da jirkitawa. An riga an katsar da su da jirkitawa. Ku gane wannan magana fa. To an katsar da su da jirkitawa, ya katsar? Sannan kar ku manta, sun ce babu wanda ya haɗa ƙur'ani a cike cikakkensa sai limamai. Sannan da Aliyu radiyallahu an ya gama haɗa alƙur'anin nan, sai ya ɗauka ya fito da shi kamar yadda ya zo a cikin riwayar Kafi na Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Sai ya ɗaga ya ce, to kun ga wannan ƙur'anin, ba za ku sake ganinsa ba bayan yau har abada. To tambayan da zan mahu'i a nan, su wane ne suka ga alƙur'anin har suka jirkita ƙare-ƙaren da ke cikin ƙur'anin Aliyu bayan ya ce ba za a sake ganinsa ba? Akwai tufka da warwara ko babu? Ya faɗa ko ya ce kun gansa, eh kun gansa, to ba za ku sake ganin shi ba har ku mutu. To wane ne ya ɗauko daga makwantan ƙur'anin ya zo ya kawo aka jirkita aka mai da shi? Ana fahimta? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba wai ido ba ne ke makancewa, amma zuciya ce in ta makance to babu sauran magana. Wa innamal mar'u bi asgharihi, kullu imri'in rahnun bima ladai. Muna fahimta? Sai ya ci gaba da cewa bale sahih, sai dai magana kuma mafi inganci, anna tilka ziyadat, waɗannan ƙare-ƙaren da ke cikin alƙur'anin Ali, kana tafsiran bi unwani ta'wil, wannan ya kasance tafsiri ne da wani tambari na alaman tafsiri. Kai, wannan tufka da warwara ta yawa. Ka ce an jirkita ƙare-ƙaren, an sauya, to kuma sannan ta ina ne ya zama tafsiri na ainihin koko bayani na ta'awili? Kaga ashe kenan ba a katse ba, ba a jirkita ba din yana nan. Muna fahimta? Wa yaz'um, sai yana riyawa shi Khu'i, bi anna al-umma, cewa al'ummar musulmai, wa fi tali'atihim as-sahaba radiyallahu anhum, a gaba gaban su ma akwai sahabbai. In an ce tali'a, yani al-muqaddamun, na magabata. Hamalu ayatul Qur'an, sun ɗauki ayoyin alqur'ani ala ghairi ma'aniha al-haqiqiyya, ba akan ma'anonin su na haƙiƙani ba. Amma tahrifatul Kulaini, amma sauye-sauyen da Kulaini yayi, wal Qummi, da kuma Qummi, wal Ayyashi, da kuma Ayyashi, li ayatul Qur'an, ga ayoyin alqur'ani, fa hiya tafsirul haqiqi indahu li kitabillah. Za mu karanto tafsiran da Qummi da Ayyashi suka yi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Kho'i a wurinsa wannan shine tafsirin aya na haƙiƙa ne, amma sahabbai sun ɗauki alƙur'ani ba ta yadda ya kamata su riƙe shi ba. Kaifa, ta yaya? وقد وثق جميع مشايخ القمي في تفسيره. Bayan shi Kho'i ya ce duk malaman Qummi dukkaninsu gaba ɗaya siƙa ne, mutane ne waɗanda ya kamata a yarda da su. Waƙadi kaifa, malai ce ta yaya? وقد وثق جميع مشايخ القمي في تفسيره. Alhali shi Khu'i ya ce duk malaman Qummi dukkaninsu mutane ne waɗanda an yarda da su a cikin tafsirinsa. Shi Qummin, mu saurara mu ji. Wa qad mala al-Qummi tafsira min ar-riwayat al-qa'ila bi tahrif al-Qur'an. Alhali Qummi ya cika tafsirinsa da riwayoyin da suke cewa alƙur'ani bai cika ba.
Ana so ku fahimta da kyau. Shi Kho'i ya ce duk malaman Qummi nagartattu ne, mutane ne waɗanda sun cancanci a amince masu. Sannan shi Qummi a cikin tafsirinsa duk ya cika tafsirin da riwayoyin da suka ce Alƙur'ani bai cika ba. To sai ka tambaya, shin yarda da kafirci menene? Yarda da biɗa menene? Kai ka ce malaman Qummi dukkanin su yardaddu ne, an yarda da su, shi kuma ga abin da ya kawo, ya ce Qur'anin bai cika ba. To zai zama na cewa in malaman Qummi ka yarda da su, su kuma sun ce Alqur'ani bai cika ba, zai yiwu kai ka ce mana ka yarda da Alqur'ani bayan waɗanda ka yarda da su ba su yarda da Alqur'anin ba? Ana fahimtar bayanin? Qala shaykhu hawzatihim al-Khu'i, shugaban hauza, wato majalisi ne na malamai na Iran, ana kiran shi hauza, shine Khu'i, ga abin da yake cewa: walidha nahkum, a don haka muke yin hukunci, bi wathaqati jami'i mashayikh Ali ibn Ibrahim. Shi yasa muke hukunci da cewa duk malaman Aliyu dan Ibrahim dukkaninsu yardaddu ne, amintattu ne. Alladhina rawa anhum fi tafsiri, waɗanda shi Qummin ya rawaito tafsirin sa a wurinsu, ma intihai sanad, tare da tukewar sanadi, ila ahadil ma'sumin alaihi salam, zuwa ga ɗaya daga cikin limamai. Inji Kho'i yake wannan magana. Kun ga a nan ma tufka da warwaran ta sake fitowa. Shi ya yadda da malaman Ali ibn Ibrahim al-Qummi, shi ko abin da ya rawaito daga malamansa ya ce Alƙur'anin nan an jirkita shi, bai cika ba. To in ko ka yadda da malaman Qummi akan riwayar da shi Qummin ya kawo daga malaman na cewa Qur'ani bai cika ba, ba na tunanin kuma kai zaka ce mana ka yadda da Qur'ani mai yadda da magananka. Saboda masu iya magana suna cewa anil mar'i la tas'al wa absil qarinahu, kar ka tambayi mutum, ka duba abokinsa. Qul li man tu'ashir, ga ya mani waye abokinka, in ji masu iya magana. Aqul lak man ant, ni ko zan gaya maka ko kai wane ne. In kana so ka san mutum, ka san abokanansa. An fahimci wannan? To ku tunda abokanan abokinka duk sun tafi akan Qur'ani bai cika ba, to su za mu kalla, kai ba za mu kalle ka ba, sai dai mu saurari magana ka ta fatan baki. Al-fadhiha, mai fallasa. Fadaha al-Khu'i nafsa, Khu'i shugaban hauza na Iran a lokacin ya fallasa kansa. Wa bayyana mu'taqadahu fi at-tahrif, yayi bayanin abin da yake yadda da shi na cewa Qur'ani bai cika ba. Faqal, sai ya ce: wa innal ummata ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ghayyarat ba'd al-kalimat. Inji Khu'i ya ce lallai al'umma bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam sun caccanza wasu kalmomi. Ya faɗi wannan a cikin Albayan fi tafsirin Qur'an, sa'ifa falle na 232. Kaga yanzu ya bayani aqida sakarara, lallai al'umma sun canza wasu kalimomi bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda ya faɗi wannan ya yarda da cikin Qur'ani ko Qur'ani jirkitacce ne a wurinsa? Ana fahimta? To yanzu wace magana zai iya ce mana ya yarda da Qur'ani yayi tsammanin mu yarda da maganarsa? Waja'alat makanaha kalimatin ukhra, su al'umma sun sassanya wasu kalmomi a madadin ainihin kalmomin Alqur'ani, suka kawo wasu kalmomin daban. Sai yayi ƙoƙarin buga misali. Faminha, daga cikin abin da al'umma suka canza, ma rawahu Ali ibn Ibrahim al-Qummi. Akwai abin da Ali ibn Ibrahim al-Qummi ya rawaito bi isnadihi, da sanadinsa, an Hurais, daga Hurais, an Abi Abdullahi alaihi salam, daga Abu Abdullah alaihi salam. Kun ga maganar da nake gaya maku ta fito karara. Ya ce duk malaman Qummi amintattu ne, abubuwan yadda ne. Amma kuma shi Qummin ya rawaito daga malamansa cewa Qur'ani ya cika ko bai cika ba? Bai cika ba. To kai tunda ka yadda da su, ashe ko ka yadda da maganarsu.
Fahimta? To sai ya ƙoƙarin buga misali, gashi yake cewa صراط من أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وغير الضالين. Wai wannan haka asalin ayat take, wai sai sahabbai suka canza suka mai da shi siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wai asali sirata man an'amta alaihim, ba siratal ladina ba, ghairil maghdubi alaihim wa ghairid dallin, wai haka take. In ji waye faɗi wannan magana? Khu'i. Daga waye samo? Daga Ali ibn Ibrahim al-Qummi. To wanda ya faɗi wannan magana har ya ƙoƙarin buga misali ya tabbatar a cikin tafsirinsa na bayan al-bayan fi tafsir al-Qur'an, yanzu akwai maganar da zai ce mana Qur'ani daga gafaka zuwa gafaka cikakke ne, mai yadda da wannan magana? Wa minha, sai ya sake kawo misali daga cikin abin da sahabbai suka jirkita, in ji Khu'i, ma'anil Ayyashi, abin da yake ya zo a cikin tafsirin Ayyashi, an Hisham bin Salim, daga Hisham bin Salim qal, ya ce, kun tuna wane ne Hisham bin Salim ɗin nan? Na kun tuna shi? Shine muka yi magana sa a can baya. Sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam an qawlihi ta'ala, na tambayi Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Lalle Allah ya fifita annabi Adam da annabi Nuh da alayen Ibrahim da ala Imran akan al'ummomi gaba ɗaya. Qal, sai Abu Abdullah ya ce a'a, ba haka ayat take ba. Kun sa a ƙur'anin mu haka take. Sai Abu Abdullah waye ce da Salim ko Hisham bin Salim ba haka ayat take ba, yadda take huwa alu Ibrahim wa alu Muhammadin ala alamin. Wai asalin ayan inna Allah astafa Adam wa ala wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Muhammadin ala alamin, ba wa ala Imran ba. Fa wada Usman makan nafs, sai sahabbai suka sanya suna a madadin wani suna, ai annahum ghayyaru, ma'ana sun canza, faja'alu makana ali Muhammad, sai suka sanya a madadin alu Muhammad ala Imran, sai suka sanya ala Imran. Wannan magana ta zo a cikin albayan fi tafsir al-Qur'an, sahifa falle na 232. Wanda ya faɗi wannan magana har yayi ƙoƙarin kafa misali, ya yarda da cikin al-Qur'ani. Al-qism ar-rabi', ɓangare na huɗu daga cikin malaman Shi'a, al-mujaharatu bi hadha al-kufr wal istidlal bih, bayyanar da wannan kafircin da ƙoƙarin kafa dalili a kansa na cewa Qur'anin nan bai cika ba kwata kwata, ba shi ba ne Qur'anin da ya sauka. Wallazi tawalla kibra hadha al-kufr min shuyukh al-shi'a, wanda ya ɗauki gabaran wannan kafircin daga cikin malaman Shi'a, huwa Husayn, shine Husayn An-Nuri at-Tabarisi, An-Nuri at-Tabarisi, wanda ya mutu a shekara ta 1320. Idan kai minusin 1435 a cikin wannan adadi, yau ya shekara zai kai nawa? Zai kai 70 ko? Ku buga mana magani. In ka ce 1435 minus 1320 nawa zai baka? 1435 minus 1320 zai baka nawa? Na 115. To ya rasu yau shekarunsa 115 da mutuwa. Sheikh Hussein Annuri At-Tabarisi shi ya ɗauki gabaran bayanan da wannan kafirci. Allazi allafa kitaba, wanda ya rubuta littafin sa mai suna Fasl al-Khitab fi tahrif kitab Rabbil Arbab, tantance magana wurin tabbatar da jirkita littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Li'isbati imani shuyukh shi'atihi bi hadha al-kufr, Yayi haka ne don ya tabbatar da imanin malaman shi'an shi da wannan kafirci. Fa jama'a fi kitabi, sai ya tattara a cikin littafinsa kulla aqwali shuyukh shi'atihi almutafarriqa, dukkanin maganganun malamansa waɗanda suka rarraba gida gida gida, ya tattaro maganganun hadda kowa maganan da yayi, sai da ya ƙoƙari ya tabbatar. Wal ayati al muharrafata fi i'tiqadihim, sannan ya tabbatar da ayoyin ma da aka jirkita a cikin nasu ƙudurin. Fa jama'a, sai ya tattara shi, wa taba'a, ya buga shi fi kitabin wahid, a cikin littafi guda ɗaya. Wa tubi'a hadha al-kitabu fi Iran, an buga wannan littafi a Iran sanata 98 wa 200 wa alf, a shekara ta 1298 aka buga wannan littafi. Kuma na jin mun karanto yankuna da yawa daga cikin wannan littafi. السؤال الخامس عشر، تنبيه تقوم شابير: هل قال أحد من شيوخ الشيعة المعتبرين؟ Shin da Allah malam akwai wani daga cikin malaman 'yan shi'a waɗanda ake jiji da su ya ce wanda ya ce bi wujudi ayatin sakhifa, wai akwai yasassun ayoyi cikin alqur'ani, fi kitabillahi ta'ala, a cikin littafin Allah subhanahu ta'ala? Akwai wani daga cikin malaman shi'a wanda ya faɗi wannan magana, ya ce a cikin alqur'ani akwai wasu ayoyi waɗanda ba su yi kama da ƙur'ani ba, ba su da kwarjini irin ta magana ta Allah, yasassu ne ayoyi? Aljawab: na'am, eh akwai. Faqad qala shaykhuhum an-nuri at-tabarisi, Husayn an-Nuri at-Tabarisi ya ce wa ala ikhtilaf an-nazm, akan sabanin tsari, fasahati ba'd faqaratiha al-baligha hadd al-i'jaz, kamar kai ka ce fasaha wasu daga cikin jumloli sun kai makura wurin gajiyar da mutane da aljanu. A saurara, duk da alkur'ani ya saba a kan tsari, in ji sa, ya ce akwai wasu ayoyin za ka samu sun kai makura wurin gajiyar da mutane da aljanu. To a saurara, sai kuma ce wasu khafati ba'dha al-ukhra, sannan wasu ayoyin kuma inda ka san ba qur'ani ba, ya san su ne, ba su da wani kwarjini. An fahimci wannan magana? Wasu ayoyin suna da girma, in ji waye? Hussein An-Nuri Tabarsi. Amma wasu ayoyin ba kai ka cika ce ba ayoyi ba, magana ce, magana ba ta da wani abin. Wa ala ikhtilafi maratib al-fasaha, haka akan sabanin matakai da darajoji na fasaha, bi bulughi ba'dha a'la darajatiha, wasu daga cikin ayoyi sun kai makura wurin balaga da kuma daraja, wa wusuli ba'dha ila adna maratibiha, wasu kuma sun kai ƙarshe na lalacewa na rashin fasaha. Wannan magana ya faɗe ta a cikin Faslul Khitab fi Tahrif Kitab Rabbil Arbab, ya faɗe ta a cikin sahifa falle na 102 a cikin Ad-Dalilul Ashir, dalili na 10, wanda yake ƙoƙarin tabbatarwa da duniya cewa Qur'anin bai cika ba. To wanda ya faɗi wannan magana, ka ce da shi ya da Qur'ani, ka ce da shi ya musulunta ko musulmi? At-ta'liq, rataya akan maganganunsa. Laqad nazzaha shuyukh ash-shi'a kutubahum an yujada fiha shay'un sakhif. A saurara fa, malaman shi'a sun tsarkake littattafansu na cewa ba zai yiwu a sami yasassar magana ba, duk abin da aka samu za ka same shi da ƙarfinsa da nagarci, in ji malaman shi'a. Walhamdulillahi faqad qala ta'ala, malai muna gode wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran, waɗanda suka kafirta suna cewa kar ku saurari wannan alqur'ani, wal gawfi, ku shishigi a cikin sa, la'allakum taghlibun, ko ku za ku yi galaba. Ashe kenan idan ka ji mutum na shishigi cikin alqur'ani, wannan zance ne irin na suwaye da farko? A'a, da nasin aya, kafiran farko. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal fi, la ku shishigi a cikin sa.
Kaga magana ce irin ta suwaye na farko. To da haka dan Husayn an-Nuri at-Tabarsi da shi da man kana ala shakilati, waɗanda suka kasance akan mataki irin nasa, don sun ce Qur'ani bai cika ba, akwai tawaya, an ƙara, an jirkita. Wannan ba wani abu ba ne wanda mutum zai daga hankalinsa. Dama kafiran farko sun faɗi irin wannan magana. وقد حوى القرآن الكريم على القدح المعلى من البلاغة والبيان والفصاحة. القرآن يا قنشي القدح ماشي المعلى ما في أوككا na abin da ya shafi balaga da bayani da kuma fasaha. Wa shamala ala jami'i shurutil kalam. Alqur'ani ya ƙunshi dukkanin sharuɗa na maganar da take baligh, mai fasaha ce, fi kulli suwari, a cikin dukkanin surorinsa, wa ayati, da ayoyinsa, wa kalimati, da kuma kalimominsa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innahu laqawlu rasulin karim. Lalle wannan alqur'ani faɗin wani manzo ne mai girma, Jibrilu kenan alaihi salatu wassalam. Wa ma huwa biqawli sha'ir. Alqur'ani bai zamo maganar mawaƙi ba. Qalilan ma tu'minun, kaɗan ne daga cikin ku kuke yin imani. Wala biqawli kahin, alqur'ani bai zamo zance na boka ba. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku suke hankaltuwa. Tanzilun min rabbil alamin, wannan wani littafi ne saukakke daga mahaliccin abai baɗai. A lokacin da Umar ya nufin musulunta radiyallahu an, ya yi san ɗaya tafi bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sallar asuba. Waɗannan ayoyi suna cikin suratul Haqqa, ƙarshe ƙarshe. Annabi yana karatun wannan sura sai ya kawo wannan wuri. Da Umar balaga ta buge shi radiyallahu an, balaga ta buge sai ce kai, wannan magana zance ne na mawaki. Sai annabi ya karanto wa ma huwa bi qawli sha'ir sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ba zancen mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minun. Kun san karatu annabi daki daki ne sallallahu alaihi wasallam kafin ya kai gaba. Sai Umar yana tsaye sai ce to in ko ba zancen mawaki ba ne, zancen boka ne. Annabi sai sake karantowa wala bi qawli kahin, ba kuma zancen boka ba ne. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku suke hankalta. Sai Aisha, to meye shi in ba zancen mawaki ba, ba zancen boka ba, ana rera abu haka kaman mazan kwaila? Annabi sai ce tanzilun min rabbil alamin. Wannan littafi ne saukakke daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta? To yau wani mutum ya ce maka littafin bai yarda da shi ba, ƙur'anin nan bai cika ba, an jirkita shi, an ƙara. Ka duba Amerikawa a lokacin da suka shiga ƙasar Iraq, idan da kaga clip ɗin za ka ga inda sojan Amerika ke ƙwallo da Alƙur'ani, ƙwallo da Alƙur'ani. Za ka ga yadda sojan Amerika ke harbin ƙur'ani saboda ya huce ta kai shi, yana baƙin ciki da shi. To ashe kenan kaga idan Alƙur'anin nan bai dame su ba, har muka karanto zantuttukan Yahudawa maguzawa a can baya, suka ce babu wani littafin da yanzu a yau a duniya za a yadda da cewa littafi ne na Allah kuma bayan Alƙur'ani, saboda sun yi binciken, sun yi, abu ya gagara. To sai kuma wani mutum ya zo maka cikin sauƙi ya ce da kai a'a ga yadda zance yake, shi Alƙur'anin nan bai cika ba, kuma kai baka kawo mana cikakken ba, ka ce yana nan liman din yana nan a can cikin Kurfi ba zai bayyana ba. To a ta zama ba shari'a kenan, yanzu babu shari'a. Malamai kuna fahimta? Ala ku saurara. Wa inna min awjuhi i'jaz al-Qur'an al-Karim an-nazm al-badi' al-mukhalif. Yana daga cikin mafi fuska na gajiyar da Alqur'ani da yayi da kowa, an-nazm al-badi', tsarin Alqur'ani mai kyau, al-mukhalif, wanda ya saba li kulli nazmin ma'hud, a cikin ya saba ma dukkanin wani tsari da.
Da aka saba da shi fi lisanil arab, a cikin yaren Larabawa, wa fi ghairiha, kai da wani yaren ma wanda ba na Larabawa ba. Idan kana so ka gane haka, ka samu mahaddacin Alqur'ani. Yana daga cikin mu'jiza Alqur'ani, idan mahaddaci ya nemi aya bata zo ba, ya kawo ta a karye, to mahaddata 'yan uwansa da shi kansa ya san ayar ba haka take ba. Idan mutum ne wanda ke da bibiya, baya sakin abun, ko da za ku yi minti 20 a majalisin, kafin a watse sai ka ji ya fai ayan, saboda ku nan kuna kallon shi ne, amma shi da kansa tilawa yake, don ya san ayar da ya kawo ba daidai ba ce. Saboda tsarin Alkur'ani ya saba ma duk wani tsari na duk wata magana. Amma yare na yaranka, misali a Hausa, in ka koma mantiq, akwai abin da ake cewa aks naqid muwafiq, akwai aks mustawin, akwai aks naqid mukhalif. Maganganu ne wanda wannan yadda zaka shirya wannan, wanda ya saba. Idan nace da kai ba ni na ci ba, ba ni na ci ba, a saurara ba, ina son ka muku misalin aks naqid muwafiq da aks naqid mukhalif da kuma aks mustawi a mantiq. Maganganu ne wanda zaka ɗauki wannan ka maida wannan, amma duk a ƙarshe ma'ana ɗaya za ta baka. Ni ban ci ba, wanda ya ci ba ni ba ne, an taru an ci ban da ni. Me bambancin magana? A saurara da kyau. Ba ni na ci ba, wanda ya ci ba ni ba ne, an taru an ci ban da ni. Duk da kake so ka tabbatar, ka gani? To amma shi Qur'ani yadda aka zano shi haka zaka bi shi, saboda tsarin shi ya saba ma kowa. An fahimta? To wannan in ka koma wurare daban-daban zaka ga irin waɗannan abubuwa. Shi yasa malam ke cewa yana daga cikin balaga wacce Alƙur'ani ya gagari kowa tsarin magana. Misali, ba zazzage yana ce maka matana ne, ko ba haka ba ne? Wani kuma ce maka matata ce, amma duk ba an fahimci juna ba. To shi Qur'ani ya ce maka qul, ba da maka ce gul, yadda ya ce qul haka zaka ce qul, saboda tsarinsa ya sha bamban da duk wani tsari na magana. Mu koma kan karatu. Li'anna nazma, domin tsarin Qur'ani, laysa min nazmi ash-shi'ri fi shay, ba shi daga cikin tsari na waƙa ko na misƙala zarati. Abin da ya ruɗa Larabawa suka ce Alƙur'anin nan waƙa ne. Akwai abin da suke cewa al-buhuru shi'riyya, wato ma'auni na waƙoƙi guda 15. Sannan Akhfash ya zo istidraki ya ƙaro guda ɗaya mai da shi 16. A cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyin da suka zo a ma'aunin waƙa irin na Larabawa. Misali kama مات ابن موسى وهو بحر كامل فهناك من جمع الملائكة مشترك يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك. إنك كوما cikin القرآن ذاك سامو أكوي ma'aunin nan. مات ابن موسى وهو بحر كامل فهناك من جمع الملائكة مشترك يأتيكم التابوت فيه سكينة متفاعل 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 من ربكم وبقية مما ترك مستفعل متفاعل مستفعل. بحر الكامل ده akwai nau'i na izdiwaj tsakaninsa da baharul basit. Ya basiti inna wajdi fika mushta'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Akwai nau'i na izdiwa tsakanin kamil da baharul basit. Don haka da suka samu irin waɗannan sai ka ji wani karo ce a kai wannan abu waƙa ne. A sai suka to ai ma'aunin da suka saba tafiya a kansa can kuma ya kai da sai ce kai wannan bokanci ne. A to shi ko boka ai buge buge yake da duba, kai ai ba haka ba ne, wannan hauka ne. Saboda sun ruɗe, don duk wani tsari na Alƙur'ani ya wuce tunanin mai tunani. Misali, ɗauki wata aya.
Aruni billadhi istaqrabta khattan fa inna Allaha khallaqul baraya anat li jalali haibatihi alwujuh. يقول إذا تداينتم بشيء إلى أجل مسمى فاكتبوه مفاعلة مفاعلة فعول. Wannan wani bahari muna fahimta? To shi alqur'ani ya wuce duk tunanin mai tunani. Wannan muna kawowa ne abin da ya rikirkita larabawa sai suka gane, suka kasa gane maya abin yake. Ƙarshe dai wanda Allah ya so da rama sai ce kai, wannan abin ya wuce hankalin mun musulunta kaji. Ba tsafi ba ne, ba shirka ba ne, ba bokanci ba ne. Wa kadhalika qala rabbul izza, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma 'allamnahu ash-shi'r, ba mu sanar da annabi waƙa ba alaihi salatu wassalam, wa ma yanbaghi la, baya kyautuwa ga annabi ya zama mawaki. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, kawai bai zamo ba face tunatarwa ne kuma alqur'ani bayyananne. As-su'alu as-sadis ashar, tambaya ta 16, law dhakartum lana namadhij, malan da za ku ambato mana misalai min tafsir shuyukh shia li ba'd ayat al-qur'an, ga irin tafsiran malaman shi'a ga wasu daga cikin ayoyin alqur'ani. Aljawab na'am, فالقرآن الكريم يفسرونه بالأئمة. Malaman shi'a in kaji sun ce alqur'ani, ma'anansa shine limamai. Ma'ana alqur'ani, don sun ce akwai alqur'an an-natiq, akwai alqur'an as-samit, akwai alqur'ani wanda ya shiru, akwai mai magana. To mai magana wai su ne limamai. Don mun karanto da ku a baya, wai idan liman ya ce, an tambayi Abu Abdullah, shin mutum na iya cewa maganan Imam qala Allah ta'ala, Allah ya ce? Ya ce kai tsaye ka ce Allah ne ya ce, don maganan liman maganan Allah ce. Kaga ko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in zaka faɗi maganar sa kake cewa wa fil hadith an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana fahimta wannan magana? Iftara shaykhuhum al-Kulaini Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini ya kago an Abi Khalid al-Kabili qala, daga Abu Khalid ya ce sa'altu Aba Ja'far alaihi salam an qawli Allah azza wa jal, na tambayi Abu Ja'far game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hasken nan da muka saukar. Faqal, sai Abu Ja'far ya ce, ya Aba Khalid, ya kai baban Khalid, annur in kaji an ce haske cikin Qur'ani, wallahi al-a'imma su ne limamai min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ila yawmil qiyamah, su ne limaman nan guda 12 har zuwa ran alqiyama. Duk in kaji an ce annur a cikin alqur'ani, ma'anar shi limamai. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitab, nur ma'ana a'imma, limamai. Wa hum wallah, Abu Ja'far ya ce ina rantse maka da Allah ya kai Abu Khalid, su ɗin nan nurullahi alladhi anzal, su ne hasken Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar. Wahum, ina rantse maka da Allah, wallahi su limamai, inji Abu Ja'far yake gaya ma Abu Khalid, nurullahi fis samawati wa fil ard, su limamai su ne hasken Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sama, su ne hasken Allah a cikin ƙasa. Wannan magana ta zuwa cikin Usulul Kafi, babi na 1, fasali na 139, kitabul hujja, babu annal a'immata alaihimus salam nurullahi azza wa jal, babin da yake cewa limamai su ne hasken Allah subhanahu wa ta'ala. وافترى القمي في تفسير قول الله سبحانه، علي بن إبراهيم القمي يا قاغو cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Wancan littafi ne babu tantama a cikinsa, shiriya ce ga masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan malaman balaga, allam ana kiran shi lamul bu'd, lamun ta nisa.
Malaman balaga suna cewa Qur'ani gashi a kusa da mu, amma Allah bai ce hadal kitabu, bai ce zalikal kitab. Wannan ana kiran shi inzalul qaribi manzilatal ba'id li'uluwi sha'nihi wa irtifa'i sha'ni. Wato ana saukar da na kusa matsayi na nesa saboda girman matsayinsa. Kamar yadda yake kana iya saukar da na nesa matsayi na kusa saboda kusancinsa, kamar yadda Mutanabbi ke cewa amalika ko amaliku raqi wa man sha'nuhu hibatul lijaini wa itqul abid da'awtuka 'inda inqita'ir raja wal mautu minni ka hablil warid. Wannan balaga ce. Ma'ana kana iya saukar da na kusa matsayi na nesa saboda girman matsayinsa a wurinka. Sannan kana iya saukar da na nesa kuma matsayin kusa, ba maki saboda ba wata tsiya bace a wurinka. Allah sai ce zalikal kitab, wancan littafi. To ba shi muke so mu ce ba. An Abi Basir, an samu daga Abu Basir, an Abi Abdullah alaihi salam qal, daga Abu Abdullah ya ce alkitab, wannan da ake magana zalikal kitab, Aliyun alaihi salam, ba wani ba ne face Aliyu radiyallahu an, la shakka fi, babu tantama a cikin sa, hudan lil muttaqin, shari'a ce ga masu jin tsoron Allah. Qal, sai ya ce masu tsoron Allah nan bayanun li shi'atina, shi Qur'anin ko Aliyu ya zo ya yi ma yan shi'an mu bayani. Wa kadhalika an-nur, haka haske, yufassirunahu bil a'imma, suna fassara shi da limamai. Iftara shaykhuhum al-Kulaini, malamin su Kulaini ya kago, qala Abu Abdullahi alaihi salam fi qawli Allah ta'ala, Abu Abdullah ya ce a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Allah shine hasken sama da ƙasa, misalin haskensa kamar wata kafa ce, mishka kafa. Sai ce mishka ɗin nan Fatimatu alaiha salam, ita ce Fatima radiyallahu anha. Fiha misbah, a cikin Fatima akwai haske, wannan fitilar ita ce Al-Hasan. Al-misbahu fi zujaja, wannan fitilar da ke cikin kwalba, wannan kwalban shine Al-Husayn, in ji Kulaini. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri, wannan kwalba kamar kai ka ce tauraro ne mai haskakawa, ita ce Fatimatu kawkabun durri. Fatima tauraruwa ce mai haskakawa baina nisa'i ahli duniya, a tsakankanin matan duniya. Yuqadu min shajaratin mubaraka, ana hura ta daga wata haske mai albarka. Wannan mubaraka din shine Ibrahim alaihi salam, wato Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaituna, wato horarra ce, la sharqiyyatin wala gharbiyya, ita ba a gabas ba, ita ba a yamma ba, bi ma'ana la yahudiyyatin wala nasraniyya. Wa ita Fatima alaiha salam ko kuma radiyallahu anha bata zamo ba Yahuda ba, bata zamo ba nasara ba. Yakadu zaituha yudhi, haskenta yana dabda ya haskaka, ay yakadu la ilmu yanfajiru biha, wato saboda cikanta da ilimi tana kusa da ta fashe kaman bulan-bulan saboda ilimi ya cika ta. Walau lam tamsas huna, kai ko da wuta bata shafe shi ba, nurun ala nur, wannan wani haske ne akan haske, bi ma'ana imamun minha ba'da Imam, liman ne daga bayanta bayan Imam. Yahdi Allahu li nurihi man yasha, Allah yana shiryarwa zuwa ga haskensa wanda ya zo, bi ma'ana yahdi Allahu lil a'immati man yasha, Allah yana shiryarwa wanda ya so zuwa ga limaman nan guda 12. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana buga misalai ga mutane la'allahum yatadhakkarun, ko su mutane za su hankalta. Can kuma ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkanin komai. Kaga irin yadda 'yan Shi'a suke tafsiri. Wannan magana ta cikin Usulul Kafi, fasali na 1 ko babi na 1, fasali na 140, Kitabul Hujja, babu annal a'immata alaihim salam nurullahi azza wa jal, babin da yake magana limamai su ne hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yufassiruna al-ayat, 'yan Shi'a suna fassara ayoyi allati tanha 'anil shirk, wacce take hani daga barin shirka, bishirki fi wilayati Ali, na cewa abin da ake nufi da tarayya Kada a tarayya Aliyu da wani limami daga cikin limamai. Ana fahimta? Bi ma'ana bi shirki fi wilayati Ali ibn Abi Talib radiyallahu an aw al-kufr bi wilayati, ko a'a suna fassara shirka da cewa kafirci ne da ainihin shugabancin Aliyu radiyallahu an. Iftara al-Qummi, Ali ibn Ibrahim al-Qummi ya kago an Abi Ja'far, daga Abu Ja'far alaihi salam ya ce rahimahullah annahu qala wa hashahu fi qawlihi ta'ala. Mala ce ina neman tsarin Allah a ce Abu Ja'far shine ya faɗi wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa la'in ashrakt wa ila alladhina min qablik, haka kuma an yi wahayi zuwa ga waɗanda suka gabace ka. La'in ashrakt, me ma'anarsa? Wallahi idan kai shirka. Haka ne ko? Ƴan shi'a suka ce a ba haka ba ne. Tafsiruha, yadda ake bayanin ta, la'in amarta bi wilayati ahad, idan ka kuskura kai umurni da jibintan wani ma'a wilayati Ali, tare da jibintan Aliyu, min ba'dik, a bayanka, la yahbatanna amaluk, wallahi aikinka zai watse ya lalace, wala takunanna min al-khasirin, wallahi da sannu zaka zamo daga cikin waɗanda suka yi asara. Kaga yadda suke fassarawa kenan. Ana fahimta? Ya zo cikin tafsirul Qummi ne wannan magana, sahifa falle na 593, suratu Zumar, tafsirus Safi da kuma tafsirul Nuri Thaqalain. Duk waɗannan maganganu sun zo a cikinsa. Sannan waftar al-Kulaini, Kulaini ya sake kagowa an Abi Abdullahi alaihi salam fi qawlihi ta'ala, daga Abu Abdullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin faɗinsa, wa laqad uhiya ilayk, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablik, da waɗannan da suka gabace ka, la in ashrakt, wallahi in kai shirka, la yahbatanna amaluk, wallahi aikinka zai lalace. Qal Kulaini ya ce ya'ani in ashrakta fil wilayati ghayra, in ka kuskura ka tarayya wani a cikin wilayancin Aliyu, to ka waye gari daga cikin mushrikai. To abin da kuke fahimta tsakanin annabi da Aliyu wa yafi wani kenan? Tunda ana annabi ne aka sauka ma Qur'ani ko Aliyu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu da wa ake magana cikin wannan aya? A la in ashrakt, in kai shirka, da annabi yake magana ko? To shi ake cewa kuma wai in ya hada Aliyu da wani shi yayi shirka. Ma'ana abin da zaka fahimta matsayinsa shi ya fi na Aliyu ko na Aliyu ya fi nasa? Na Aliyu ya fi nasa, tunda shi ake tsawata ma kar ka tara Aliyu da wani. Malamai kuna fahimta? Waftara al-Ayyashi, Ayyashi ya kago nasa an Abi Ja'far alaihi salam qala amma qawlu, amma kaga faɗin sa subhanahu ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, lalle Allah baya yafewa a yi tarayya da shi, yani annahu la yaghfiru liman yakfuru bi wilayati Ali, Allah baya gafarta wa duk mutumin da ya kafirce da wilayancin Ali radiyallahu anhu. Wai ayan haka take tafsiri, haka ake bayanin ta, ba wai shirkar da kai ka sani ba. Wa amma qawlu, amma faɗin sa subhanahu wa ta'ala, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah yana gafarta koma bayan shirka ga wanda ya so, yani liman wala aliyan alaihi salam, ga duk mutumin da ya jibinci Aliyu to shikenan Allah ya masa gafara. Malamai kuna fahimta wannan magana? Wa yufassiruna al-ayat, ba ma Aliyu ba radiyallahu anhu, ga wani ya kashe kawun annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma suna nan cikin aljanna da kauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yadhaku Allahu min rajulain, Allah yana yi wa mutane guda biyu dariya, yaqtulu ahaduhuma sahiba, ɗayan su zai kashe ɗaya, wa yadkhulani aljanna, sannan shiga aljanna. Shine Wahshi da Hamza radiyallahu anhuma. Wahshi ba shine ibn Harb, ba shi ya kashe Hamza ba, ba ya musulunta ba, sannan kuma shi ya kashe Musailama. Don haka yana cewa na kashe fiyayyen Bayi ga Allah, sannan na kashe mafi sharrin halitta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da wannan ina burin Allah ya mani gafara. Sannan al-islamu ya jubbu ma qabla, musulunci yana kankara abin da ya riga ya shuɗe. To bare Ali radiyallahu an, akan Hamza radiyallahu an, annabi sai da ya rantsuwa ya ce za mu shiga, za mu kashe mutum 100 a madadin mutum ɗaya. Aya ta sauka, laisa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum. Wannan al'amari dai ba naka ba ne, ko dai Allah ya musu gafara ko kuma ya yafe masu, su dai mutane ne azzalimai. Kuna fahimta malamai? A don haka ashe kenan kun ga waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda aka ƙaga domin a ɗaura mutane akan turba irin ta shirka, a tashe su daga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yufassiruna al-ayat allati ta'muru bi ibadati Allah wahda, sannan suna fassara aya da take umurni da bautan Allah shi kadai, wajtinabi at-taghut, da nisantan taghut, bi wilayati al-a'immati wal bara'ati min a'da'ihim, cewa a jibinci limamai sannan a barrantu daga makiyansu. Da'ima in kaje yan shi'a sun ce makiyan abin nan limamai, zuwa ake magana? Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iftarau, sun kago, anna aba ja'far rahimahullahu qala, wai abu ja'far ya ci, wa hasha, bai yiwuwa ya ce haka, ma ba'atha Allahu nabiyyan qat, Allah bai taba aiko wani annabi ba illa bi wilayatina, face sai ya umurce shi da ya jibince mu ya kuma jibinci ainihin walicin mu, wal bara'ati min aduwina, sannan kuma ya barranta daga makiyan mu. Wa zalika qaulullahi fi kitabi, wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haqiqa mun aike cikin kowace al'umma wani manzo, an i'budullah, manzon yana cewa ne ku bauci Allah, washtanibu taghut, sannan ku nisanci tagutu. Fa minhum man hada Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar subhanahu wa ta'ala, wa minhum man haqqat alaihi dhalala, daga cikin su akwai wanda bata ta tabbata a kansa, bi takdhibihim ala Muhammad, saboda sun ƙaryata alayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe kenan kun ga abin da za mu fahimta a nan, yan shi'a suna fassara wato ainihin nisantan tagutu da cewa su ne makiyansa abin nan limamai, sannan kuma wato bautan Allah shine a jibinci limamai. Kaga da wannan zaka ga idan ka tafi Iran gaba da gobe zaka samu yan shi'a suna yi ma limamansu sujjada, domin ibada a wurinsu shine bautan limamai. Za mu dasa aya na insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Filin tambayoyi, akwai wani bawan Allah Rabi'u Adamu Ladan, idan ya halarci wannan wuri ana da bukatan gan shi. Rabi' Adamu Ladan, idan yana wannan wuri insha Allah ina so in gan shi. Na'am, sai tambaya insha Allah. Na'am, alaikum salam. Na'am, na'am, Hamish. Eh, ha, wannan wani istilahi ne nasu na malaman shi'a. Eh, wani istilahi ne suke rubuta shi haka. Na'am, shine shi ma sai ya kwafo kamar da suke rubuta. Alaikum salam.
Wannan tambaya biyu da shi.
Na'am.
Na farko, shi kuɗi ya nuna mana cewa maganganun da ya farko da yake nuna kamar ya yarda da Qur'ani.
Na'am. Na'am.
To yanzu maganganun sa kaga sun nuna mana cewa bai yarda da Qur'ani ba.
Wannan haka ne.
Saboda ya ba yadda za a ce ka yarda da mutum 100%.
Na'am.
Amma kuma maganganunsa sun saba da abin da shi yake faɗa.
Na'am. Haka.
Kaga nuna mana cewa lallai duk abin da ya hatta da shi abin da bai nuna cewa da dole ka bi shi.
Na'am. Haka ne.
Yau ko da wani mun samu wani hadisi na ke cewa yake cewa tabbata ya da Qur'ani, wannan ya nuna mana ƙarya ne.
Na'am. Magana ce ta fatan baki.
To
Eh, Khu'i bai yarda da Qur'ani ba.
alhamdulillah.
Ai yayi bayani kararama.
Eh, to
Na'am. Tunda ba yayi ƙoƙarin buga misalai ba, to in bai yarda da shi ba ya zai buga misali.
sai kuwa.
Na'am.
Sannan sai magana na ta biyu cikin karatun da wannan ya yi jiya na wannan yana maganar kawo wasu hadisai da ya kawo kan wai yanda Ibn Taymiyyah radiyallahu anhu cewa wai kan maganar
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
Ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da sawwama ya nuna cewa wa'annan mutane su ne wa'annan mutane ko da ba ya ce kuma wai a cikin su yake karɓo wannan.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Muawiya radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin marubuta wahayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ba gaskiya ba ne. Ƙwarai. Kaga ai mu yadda nake cewa muna ma Allah godiya, duk aƙidun nasu suna ta fitowa. Karatun da suke ai mu alheri ne gare mu. Domin da farko da aka sa wannan karatu suka gigice, suka ruɗe, suka ce sharri ake musu, su ba su yi. Sai kuma gashi abin ya zo ya fita ƙarara. Ina jin akwai wani da ya kira ni daga wani gari ne nan, na manta, yake ce mani yana tare da wasu 'yan shi'a, karatun nan ba su san shi, ba su san shi ko na minti ɗaya. Saboda alhamdulillah karatun yana ta musu miki sosai. Kuma ko shekaran jiya ko wani bawan Allah da nake magana da shi wanda yana tallafa ma wannan da'awa sosai, yake ce mani ai an sanya karatun nan yana tare da wani ɗan shi'a, ya ce mashi wallahi ya bar wannan shi'an duniya da lahira, kuma ya taya shi addu'a. Lallai da ashe yana kan bata. To kun san abin da yasa wasu ba za su iya barin shi'an ba, saboda sun taɓa rayuwansu. Ka zo kana cikin wahala, an ɗan baka jarin 50,000, 100,000, sai ka ga cewa ba za ka iya fita ba. Amma akwai wani bawan Allah wanda sun su biyu ne ma sun girgiza da fitansu daga shi'a. Su suka ɗauki nauyin shi ya kammala jami'a, bayan ya kammala ce na samu karatun kuma na bar shi'a. To za ka ƙwace ilimin ne? Shi ko wancan yana ɗaya daga cikin masu kuɗinsu wanda ke tallafa ma da'awa. Duk abin da za ka ga an yi da kuɗinsa, shi ma ya ce ya bar shi'a. To ya za a yi da shi? Shi ke taimakawa, ba shi ake ba shi ba. Wa huwa yut'im wa la yut'am, shi ke ba da ba shi ake ba ba. To ya za a yi da shi? To alhamdulillah mutane suna ta fita sosai. Duk wanda kaga ya kangare akan shi a yana da wahala in yana da rabo. Rashin rabon ne zai tabbatar da shi a wuri ɗaya. Kuma a nan ina kallon fuskokinsu, suna da tunanin kamar ba a san su ba, ma mun san su. So muna fata Allah ya canza muku tunani, ya sa ku musulunta, ku zama musulmai. Amma shi'anci ba musulunci ba. Duk wanda ya ce maka shi'anci musulunci ne, yana yaudaran ka ne. Kuma kai kanka akwai wanda shi ba ma nasu ya ka gaya mai ba, irin cikin horras ɗin nan kullum yana rabe, ko da ɗan kunun nan ba a iya bashi da ƙosai. Aka ce a inda yake harisanci ya je ga mala yana ta haka, yana ta buroshi da kaji. Shi ko yana na tsaye ce kai wannan al'amari fa akwai saki. Shi shugaba ya kamata ya tausaya mabiyan shi ne ai, in ya samu ya fince namu zai kai ka ware nan kana ta buroshi da kaji makawa matsayi na bar shi amma na yi. Shi kaga ba nasi ba ma qala Allah ta'ala, a hankalinsa kawai ya buga abin haka yake. To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ganewa, ya kashe mu akan sunna, kuma ya ɗauki rayuwar mu da imani. Su ma da suke kan bata Allah shirye su ya sa su gane idan za su gane, waɗanda kuma ba za su gane ba to muna fata duk dai yadda Allah ya da su ba za mu ce da shi dan me ba, domin bayan sa ne subhanahu wataala. Akwai mai sauran tambaya? Na'am. Iqama. Eh, zai maimaita sai dai a wuri biyu, hayya alatain, qad qamatis sala, qad qamatis sala. Nan ne zaka ce qad qamatis sala, qad qamatis sala. Ba a cewa qad aqama Allah wa adama, hadisin bai inganta ba. Na'am. Ba na jinka. Nan kai ma abin da ya ce zaka ce la ilaha illallah, ba za ka wuce ba. Duk da kun fidda mu cikin karatun da muke na shi'anci, shi'ancin da muke so mu tabbata an gane. Su irin waɗannan tambayoyi ya kamata ya zama kamar ranar Litinin ne da ake as-sunan wal mubtada'at.
Saboda lokaci ne da ake da general questions na addini. Amma wannan shi'a ce muke son a mai da hankali a gane illar ta ba musulunci ba ne. To in kuma an gane din, to sai mu Allah godiya. Duk inda ka ga dan shi'a, ka san ko shi wane ne. Duk kuma inda ka ji zai nemi aure, ka san gudunmawar da zaka ba da wurin hargitsa abin. Wannan shine abin da muke so mutane su gane su fahimta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.